Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 17. Humaid da ke ta ƙare mata kallo ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya ba ni kyautar mata ta gari kuma za ta haifa min 'ya'ya na gari. I'm very happy. Khadija, ban san da bakin da zan kuma yi miki godiya ba. Please ki kula mana da bebinmu." Ita dai ko kallon shi ba ta yi ba, abin da ya fi komai daɗi take sha, amma fa a gurinta. TV Humaid ya kunna, NTA wani rahoto ne ya ja ra'ayinsu. Gani ne Khadija ta tashi zaune, shi ma Humaidu ɗin gyara zama ya yi, wani matashin yaro aka nuno. Hannuwan shi a ɗaure yana koro jawabi kamar haka. Ni dai sunana Ammar, ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Atiku Dallas. Na taso cikin gata da kulawa, a London aka haife ni. Iyayena ba sa zama a Najeriya, amma ni a Najeriya nake rayuwa. Wani soja da ke tsaye ga wasu kuma da ke rirriƙe da lasifika suna yi masa tambayoyi. To mai ya kai ka aikata wa 'yar minista fyaɗe? Tsautsayi ne, ya ce a taƙaice. Wasu tambayoyin aka kuma jero masa akan cewar kwanaki an kashe mai gadi a gidan yarin Alhaji Abdul, ko za ka iya ba mu cikakkiyar amsa? Eh, ni ne na kashe shi, kuma ba shi na so kashewa ba, tsohuwar budurwata na so kashewa, ko kuma mijin da ta aura. Bayan nan ko akwai wani kisan da ka taɓa yi? Babu. Na sani tawa ta ƙare, ƙarfin arzikin mahaifina ba zai fitar da ni daga hannun hukuma ba. Daga nan aka wuce gurin. Kuka ne ya kubce wa Khadija saboda ta yi da na sani akan sanin Ammar da ta yi. Amma alhamdulillahi tun da ga shi a hannun hukuma. Suna cikin ainihin Ammar suka ji sallama. Humaidu ne ya miƙe jiki a sanyaye. Buɗe ƙofar yayi yana kare mata kallo ya ce, "Khairat." Momi da ke baya ta shigo sanye da hijab ta ce, "Daughter, kin ga yarinyar da ta yi sanadin ciwon ki nan." Miƙewa Khadija ta yi ta faɗa jikin Momi ta saki kuka mai tsuma zuciya. Ɗago kanta ta yi ta ce, "Momi, wannan wace ce?" Tsohuwar matar Humaidu ce. Momi ce ta ba ta kaf labarin auren Humaid da kuma abubuwan da suka faru bayan barin ta gida da halin da Momi ta shiga. Kuka Khadija ta kuma sawa ta durƙusa ta riƙe ƙafar Momi ta ce, "Momi, don Allah ki yafe min da na sa ki kika dinga zubar da hawayenki. Na tuba, Momi." Ɗago ta Momi ta yi ta ce, "Daughter, na yafe miki, kar ki damu. Kowanne bawa da tashi jarabawar." Khairat ce ta durƙusa a gaban su Momi ta ce, "Don Allah ni ma ku yafe min. Na san na cutar da ku, ga shi ta sanadiyyar bin bokaye fuskata ta ƙone, kowa guduna yake yi, kuma iyayena ma sun tsine min." Ta haɗa hannuwanta biyu ta ce, "Don Allah ku yafe min ko don guduna da duniya take yi." Khadija ce ta ɗago ta ta ce, "Na yafe miki, Allah ya yafe mana." Humaid da ko kallonta ba ya son yi saboda fuskarta ta yi abin ƙyama ya ce, "In ni dai za ki fice min a gida to na yafe miki, je ki." Ya daka mata tsawa. Momi ma cewa ta yi ta yafe mata, daga nan ta fice. Tana fita suka rufo ƙofar ɗakin. Jin wani ƙara da wata mota ta yi ya sa su buɗe gate suka fito da gudu. Mota ce ta kaɗa Khairat, jini ta baki jini ta hanci. Direban kuma ya gudu. Cikin azama Humaidu ya zo ya jijjiga ta. Jin alamun babu rai a tare da ita ya sa shi salati. Momi ma salatin take yi. Khadija kuwa kuka take yi. Gidansu ya nufa da ita, inda da shigarsu suka tarar da mahaifinta da mahaifiyarta a falo. Bayan ya gaishe su ne yake faɗa musu tare da Khairat ya zo. A fusace mahaifin nata ya miƙe yana nuna Humaid yana cewa, "Kar ta sake ta shigo min gida da ƙazamin jikinta, me za a yi da mazinaciya?" Kuka Humaidu ya fara yana cewa, "Daddy, ku yafe mata. Mota ce ta kaɗe ta kuma babu alamun numfashi a tare da ita." Momi a razane ta yi waje. Daddy ko ciki ya shige irin ko a jikin shi. Momin Khairat na ganin ta ta faɗi ta suma. Daddy ne ya fito da gudu, shi ma ganin gawar Khairat ya sa shi nadamar tsatstsauran hukuncin da ya yanke a kanta. Yana cewa, "Na yafe miki, Khairat. Allah ka yafe wa Khairat." Wayyo Allah, mutuwa fa ta kori komai a rayuwa. Kana yawo da gangar jiki ba ka sani ba. Gida Khadija suka koma ita da Momi. Sai kuka. Allah sarki rayuwa. Kamar yadda kuka sani ne, ikon Allah ya fi gaban wasa. Rayuwa tana juyi kala-kala, wani abin a zahiri wani ko a baɗini, farin ciki ko akasin hakan. Bayan wata 5, Momi na kwance tana bacci aka kira ta a waya cewar matar Dalal ta haihu. Murna bakin Momi ba ya rufuwa. Ranar suna yaro ya ci sunan baban Khadija, wato Musa. Yaro ya samu gata ta kowane ɓangare.
Khadija kuwa ta yi rawar gani sosai don ba a bar ta a baya ba. Lokacin cikin Khadija yana wata 8. Da ƙyar take tafiya, 'yan uwan Momi ma sun yi wa yaron sha tara ta arziki. Farin ciki, arziki, kwanciyar hankali duk familin sun samu. Kwanci tashi asarar mai rai. Cikin Khadija ya kai haihuwa. Zaune take bayanta ya riƙe ga kuma Mara da ta sa ta a gaba. Salati take yi. Humaid da yake kwance yana barci ya jiyo salatinta. Ya fito da sauri. Ganin halin da take ciki ne ya sa shi cewa zo mu tafi asibiti. Girgiza kai Khadija ta yi ta ce insha Allah a gida zan haihu. Nishi take yi iya ƙarfinta. Humaidu ne ya ce ki ɗan ƙara nishi please ki daure. Riƙe shi ta yi kankan ta saki wani irin nishi sai ga yaro ya faɗo. Tana shirin kwanciya ta ji wata sabuwar naƙudar. Humaidu ya ce baby gyara na duba ki. Kafin ya kai ga duba ta sai ga wani yaron ya kuma faɗowa. Kuka ta fara sosai don wallahi tun da ta zo duniya ba ta taɓa shan zafi kamar haka ba. Humaidu ne ya mutsike yaran da kwakwaɓa lalle saboda yana fitar da datti, ga kuma ƙara wa yara lafiya. Bayan mintuna kaɗan ya nannaɗe yaran ya kwantar da su. Kicin ya je ya jiyo wa Khadija ruwan zafi ya taimaka mata. Ya raka ta toilet. Wanka ya mata tana cewa da zafi. Haka dai ya gasa mata jiki. Dawowa ya kan yaran ya tattauna dabino ya ba su. Ya juyo da kunnensu ya yi musu kabbara. Alhamdulillahi farin ciki bayyane a fuskar Humaid. Sai da ya yi wa yaran wanka ya sanya musu kaya masu kyau sosai da safa. Ya ga Khadija ta shirya kamar ba mai haihuwa ba, sai dai rashin ƙarfin jiki. Ruwan shayi ya haɗa mata mai kauri ta sha. Sannan ya kira Momi a waya. Yake sanar mata ai Khadija ta haihu. Momi ce ta ce wanne asibiti ko kuma kuna naku ne? Humaidu ne ya ce Momi a gida ta haihu. Da sauri Momi ta ɗauko hijab ta sa direba ya kai ta gidan Khadija. Da isar ta gidan ɗakin Khadija ta nufa. Ganin babu kowa ya sa ta komawa falo ta zauna. Ta ce idan ka gama karɓar haihuwar ka fito. Cikin ɗaga murya Momi take maganar. Humaid da ke kwance ya rungume twins ɗin shi ya zaro ido ya ce, ki yi baccin ƙarya please Khadi. Rufe idanuwa ta yi alamun tana barci. Shi kuma ya fice falo gurin Momi. Sunkuyar da kai yayi yana sosa ƙeya alamun jin kunya. Momi ce ta ce ina daughter tana ciki ya ce. A taƙaice. Da shigar Momi ta samu Khadija ta yi barcin gaske. Rungume yaran Momi ta yi tana wani farin ciki. Lambar Daddy Momi ta lalubo. Ringing ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gaisa ne take ba shi labarin haihuwar Khadija. Murna fal zuciyar Daddy barin ma da ya ji Momi ta ce 'yan biyu. Humaidu ne ya shigo bayan ya gaida Momi tana ce mai ya karɓi haihuwa lafiya. Dariya ya sa ya ce Momi babu wani abu da ake buƙata? I babu za ka fita ne? Cewar Momi. Humaidu ne ya ce yanzu Dr. Umar ya kira ni a asibiti zan je duba wata babu lafiya. Ok Tom Allah ya albarka. Amma gobe Khadija za ta koma gidanmu. Ba hakan ya so ba amma babu yanda ya iya. Ya ce Allah ya kai mu. Washegari Momi ta zo aka shirya kayan Khadija na boys suka nufi gidan su Momi. Tana sauka Farfesu ya yi mata sallama. Tana zama Momi ta sa Ummi wato 'yar aikin gidan ta kawo mata ci take yi bakinta babu daɗi. Bayan ta ɗan ci kaɗan ne ta ce wa Ummi ta zo ta ɗage. Washegari Humaidu ne ya zo cikin wani lallausan yadi blue mai kyau. Fuskar shi sai fitar da tsananin murmushi yake yi. Kai tsaye ɗakin matar shi ya nufa. Sanin yanzu za a fara yi mai katanga da ita. A hankali ya shige babu wanda ya gan shi. Kwance ya same ta ta yi wanka ta ci kwalliya. Juya idanuwansa ya bai sauke su a ko'ina ba sai a kan babies ɗinsu. Bacci suke sha masha Allah. Ganin baccin ya ɗauki Khadija sosai ya sa shi kwanciya gefenta. Suna jin numfashin juna. Ya rungume ta. Jin ɗumin mutum kuma an rungume ta ya sa Khadija ƙoƙarin ƙwala ihu. Humaid da jikinsa ke ta rawa ya haɗa bakinsu guri ɗaya. Wani irin salo yake yi mata. Hakan ya ba ta damar ƙara rungume shi tana lumshe ido. Humaid da yake jin tsananin buƙatar Khadin shi ya ma manta jego take yi, yau kwananta 3. Khadija ce ta dawo cikin hayyacinta ta ce Honey ka san fa Momi za ta shigo. Kar ta zo ta same mu fa. Shh ya sa hannun shi kan lips ɗinta. Kar ki damu zan ɓuya. Zaro ido Khadija ta yi ta ce to ka sake ni kar ta shigo. Matse ta ya kuma yi saboda wani yanayi da yake ji.
Suna cikin haka ne Momi ta fara knocking don ta ji ƙofar rufe. Zaro ido Khadija ta yi tana kai dubanta ga Humaid, shi ma ya zaro nashi idanun. To ya za a yi? Ya raɗa mata a kunne. Ka shige toilet kawai ka sa key. Miƙewa ya shige tare da murza key. Momi da ta gaji da tsayuwa ta ce, ni kam wane irin barci kike yi haka? Khadija cikin muryar barci ta ce, Momi ki yi haƙuri, barci ne ya ɗauke ni, ga ni nan zuwa. Miƙewa ta yi ta gyara wuyan rigarta tare da fuskarta ta shafe su da hannayenta. Ta je buɗewa Momi. Faɗa Momi ta fara yi mata ya za a yi ta rufe ƙofa bayan ta san ba ita kaɗai ba ce yanzu. In yaran suka tashi suna kuka fa. Shiru ta yi ta ce, Momi ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Shigewa ɗakin na Khadija Momi ta yi ta fiddo wasu magunguna da ta tafasa a kettle ta silba, cewa ta yi, tashi da ɗuminsa ki je ki kama ruwa da shi. Kar fa ki sirka. To, ta ce. Tunowa ta yi ai Honey na toilet ya sa ta cewa, Momi zan yi. Momi cikin ba da umarni ta ce, tashi yanzu ki shiga ina kallon ki. Babu yanda ta iya saboda ba ta yi wa Momi musu. Ta shige toilet ɗin. Ta rufo ƙofa. Lokacin ne Momi ta fita. Ganin Humaid ta yi yana zaune a gefen bahon wanka. Dariya ta fara yi ƙasa-ƙasa. Humaid ko har yanzu a tsorace yake. Amma duk
Duk tsoron da yake ji bai hana shi rungumo ta ba. Cewa ta yi, to Momin ta tafi, please ka koma falo zan yi tsarki. Kallonta yake yi yana dariya. To maganin mene ne aka baki? Oho, ta ce a taƙaice. Au ba za ki faɗa min ba? Mm, kawai na masu jego ne. Khadija ta ce. Lokacin da take shirin tsugunnawa. Humaid da hankalin shi da idanuwan shi duk suna kan Khadija. Lura da hakan ya sa ta cewa mo. Ai kuwa Humaid ya rufe mata baki. Ficewa ya don ya san za ta tona masa asiri. Kan yaran ya koma ya fara yi musu addu'a sannan ya fice. Yau kwanan Khadija 7, yau ne suna. Ɗinkuna kala-kala Humaid ya yi wa Khadija. Washegari kowa ya watse sai Momi da Khadija a gidan, Dadi ya yi tafiya. Kwance take tana tunanin halin da mijinta ke shiga lokacin da ya ji kewarta. Ɗan halak, ta faɗa lokacin da ta ji alamun shigowar mutum. Humaidu ne sanye da gajeren wando fari ya shigo saɗaf-saɗaf kamar munafiki. Kwance take wani azababben zafi take ji. Wayyo rayuwata. Ta faɗa lokacin da Humaid ya miƙar da ita zai kai ta toilet. Wani rawar jiki yake yi. Ya haɗa mata ruwan zafi ta shiga, ta jima a cikin ruwan. Maganin butar da Momi ta bata ya zuba ruwan zafi a ciki ya ce, to yi tsarki da wannan. Bayan ta fito ne ta karɓa ta yi tsarki da shi, ɗaure da towel suka fito, riƙe da hannun juna. Humaidu ne ya shafa mai ya zura wandon shi. Ita ko Khadija ba ta sauya kaya ba saboda ta san Momi ba ta da wuyar gano abu. Tana gama tunanin ta ji sallamar Momi. Tunawa ta yi yau ma fa ta kulle ƙofa. Humaid da ya yi nasarar ficewa kafin Momi ta shigo. Buɗewa Momi ƙofar ta yi. Momi sai kallon fuskar Khadija take yi kamar mai son gano wani abu. Sunkuyar da kai Khadija ta yi tana wasa da yatsunta. Murmushi Momi ta yi ta ce, Humaidu ya shigo ɗakin nan. A'a. A nan Momi ta harbo jirgin. Zama ta yi bakin gadon Khadija ta ce, wato kunnenki ba ya jin magana ko daughter? Wallahi kika biye wa namiji za ki yi da na sani. Saboda shi ba shi da matsala kasancewar su ba su san babu ba. Ko kina nufin gurin da kike taƙama da shi ba zai samu matsala ba? To wallahi jego kike yi, kika yi wasa da magungunan da nake baki ruwanki. Kuka Khadija ta hau yi tana cewa, Momi ki yi haƙuri ba zan. Dakatar da ita Momi ta yi ta ce, ina fa ba za ki sake ba, an jima nan za ki sake ke mai miji ko? Gata nake yi miki. Zo mu je ki karɓi farfesu ki ci. Wannan mijin naki? Shiru Momi ta yi lokacin da ta bar part ɗin Khadija. Da shigar ta bedroom ɗin Momi, kula Momi ta miƙo mata wacce aka cika ta da farfesun kaji. Ya sha yaji da kayan ƙamshi. Bugu da ƙari ga magani kana ci kana jin alamun shi. Zama Momi ta yi a gefe tana jiran Khadija ta cinye kuma ta shanye romo. Ci Khadija take yi don dauriya ba don daɗi ba. Ajiye kular ta yi ta ce, Momi na ƙoshi. Spoon Momi ta miƙo mata ta ce, ungo shanye romon. Sai an jima ki cinye sauran tafi da shi. Yau ma kamar kullum, gogon ya shigo. Sanye da farar jallabiya. Khadija ce ta faɗo masa kawai ya bar hospital ya dawo ganinta. Samun ta yayi tana karanta wani littafi. Sallama ya bayan ta amsa ne ya ɗora ta kan cinyarsa. Jin Dadi wato Abdullahi na kuka ya sa Humaidu ciro nono ya ɗauko shi ya sa masa a baki.
Sai da ya ƙoshi sannan ya kwantar da shi. Hankalin shi na kan wannan littafin. Ɓoyewa Khadija take ƙoƙarin yi, amma ya fi ta ƙarfi.